Hadisi na 75, hadisi Ibn Abbasin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'azumin. Annabi ya ce an mun umarni da in sujuda a gabbai guda nawa? Guda bakwai. Gabbai guda bakwai. Sai ce aljabahatu wa ashara bi yadihi ala anfihi. Sai ce na farko, gaba na farko shine goshi. Sai annabi ya nuni da hancinsa. Kaga ya nuna cewa da goshi da hanci gaba nawa ne? Gaba ɗaya ne. Sai ce me? Wal yadaini, da hannaye. Da hannaye ko? Nan da nan kenan. Wanda ita ce gaba ta nawa? Ta uku ko? Ga ɗaya, biyu, sannan wannan shine na nawa? Na uku. Sai ce me? War rijlaini, da kafafuwa. Kafafuwa ai ce kai sujuda wannan saman yatsan kafan haka da kake, an gane ai. To shi ma na nawa kenan? Uku, huɗu, biyar kenan ko? An samu biyar. Wa atrafil wa rijlaini, kafafuwa shine kaman atrafil qadamain, shine na faɗa haka. Rijlaini shine wato nan gwiwa kenan. An fahimta? Nawa kenan? Eh, ya ce wa rijlaini, da kafafuwa shine gwiwoyinka nan. Sai ce wa atrafil qadamain, da kuma wajen saman yatsunka nan na kafa. Nawa kenan muka hada? Bakwai. Annabi wannan wajen ba a yi wa kowa bauta da shi in ba Allah ba. Ba a gaishe da kowa, ba a girmama kowa da shi in ba Allah ba. Duk wanda ka girmama da wannan gaban guda bakwai, kayi wa Allah shirka. Kayi wa Allah shirka. Da haka sarakunan mu na gargajiya wanda suke riƙe da tutar shehu su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah kaɗai ake nufi da bauta, kuma shi kaɗai ake girmamawa da gaban nan guda bakwai. Ku hana dogaranku, ku hana duk wani talaka da zai shigo cikin fadan ku ya kife ya zube a wannan gaban guda bakwai, kuna yi wa Allah kishiya ne. Haka an wuce lokacin da za ku riƙa bautar da mutane da wayannan gaban. Fada ne da Allah. Duk wani sarkin da bai hana wannan ba to yana kafada da kafada da Allah ne. Eh, abin mamaki ma sai ga hadda wani sarkin ma da ya san addini. Ga sarki Sunusi kwanan nan na ga wani bidiyo da ake ta wani a kwanakin baya, akwai wani bidiyo da aka yi ta wannan, amma mun mishi uzuri. Wani ya zo ya same ni ya ce a gaban shi ya kunna bidiyo yana kallo. Ya ce amma wancan karan mun mai uzuri, amma wannan na biyun da muka gani ban mai uzuri ba. Domin gashi nan wani ne ya zo kife maka a gaban ka, sai ka ce mishi haramun ne. Ka san ka karanta ka gani yayi. Ka karanta a littafan shehu, ka karanta a littafan su Abdullahi Gwandu. Aqida shehu duk wannan abin shirka ne. Kuma duk wani sarki a Najeriya, in dai sarkin nan ɗan arewa ne kuma na musulmi ne, to yana zaman ɗan shehu ɗan Fodiyo ne. Haka su ya raba wa tuta. Yasa ko bai daidai jihadin ɗan Fodiyo ma da kake gani ana magana ba hawan daushi ba ne wannan da suke yi. Haka duk wani uba ko wani sarki da ya bari ana masa ba ana girmama shi da inda ake da gaban da ake girmama Allah, to yayi kafada da kafada da Allah, kuma Allah zai taka shi. Duk wani mutum kowaye kai ka hana, kowaye kai kawa ka hana. Wannan masifar ma har wasu daga cikin ahlus sunna ita ma ta shafe su. Shehu Dan Fodiyo cikin littafinsa, ban manta tsakanin Nurul Albab ko Wasiqatul Ikhwan, ya ce dukar da kai haka yayin gaisuwa, ya ce wannan makaruhi ne. In zaka gaisa da mutum kai haka, kai haka. Wannan ya ce wannan shehu ke faɗa a cikin littafinsa. Shehu ke faɗa. Rusul. To kuma wannan dukar da kan inhina'i kenan. Sai kuma rusunawa. A ko ba shi ba ne shi ma da ake yi. Sai kuma zubewa da ake wa sarakuna. Allah ya ji kan Abdullah Gadon Kaya ba da ya mutu ba. A sadda ya je Bauchi, Bauchi ne ko? Ya je fadan wani sarki. A Kano ne? Ya je fadan wani, ai kun ga bidiyo, ya je fadan wani sarki daga cikin sarakuna.
Haka ya tafi a tsaye tafi wani a tsaye dan gaske tafi. Faski sarkin ko na ganin haka, ai kawai sai kwarjini ya kama shi, sai ya taso da kashi ya zo ya ba malam hannu. Tauhidi sak kawai malam, ba wani shirka ko biɗa. Da to za mu zo mu girmama kada abin da muke girmama Allah ne? Ai ba zai yiwu ba ai. To sai a ce in kai baka yi haka ba, baka girmama sarauta ba. Ba wani sarki da za mu duka mawa. Yasa da wanda muka haɗu da shi sai mu ce to assalamu alaikum, shine gaisuwan wa? Gaisuwan da annabi ya ce. Wani ya taba zuwa ya samu manzo Allah ya ce ya je ya ga a can mutu baƙaƙen fata sun je suna irin wannan gaisuwa, ya zo ya samu manzo Allah. Yana zuwa shi mai ma annabi da annabi ya ce da za a yi wa wani umarni sujuda ma wani, ya ce da mata ne ya kamata a mata umarni ta sujuda ma mijinta. Asa mata su kuma ba sa son jin wannan hadisi. Ba wanda ake ma wannan sai Allah. To saboda haka an fahimta a wannan, to wannan shine gabbai guda bakwai. Shi yasa Allah ya ce wa annal masajida lillahi, sai ce me? Fala tad'u ma Allahi ahada. Wajajen sujuda na Allah ne, kar ku hada kowa da Allah. An fahimta? Shine wa annal masajida lillahi, wajajen sujuda na Allah ne. Kuma wajajen sujudan nan guda bakwai, ba kar ku hada Allah da kowa. Allah kaɗai ake nufi da bauta da su. An fahimta? Sai ya ce wala nakfitu athiyaba wala sha'ara. A sadda muke sallah kan mu tattare riga ko gashi. Kar mu tattarewa. A sadda za mu yi sujuda ba a so ka tattaro riga. Kamar yadda za a ga masu babbar riga na yi sai tattare ta. Annabi ce kar a yi haka. Ko gashi, kamar yadda Larabawa da suke da gashi haka ko? To wannan gashin shi ma ba a so in za ka yi sujuda ka tattare ta. Kawai zubewa ake da su da gashin da komai, kar ka taba komai a cikinsu, ka tafi gaba ɗaya. Haka annabi ya faɗa. Amma sai ga liman yana sallah kan sai ga ya wani zai yi sujuda, sai ka ga ya wani haka. Sujuda fa za a yi kuma sallah fa ake yi. Sai ga an wani haka, an wani haka, an wani haka, an wani haka. An danne sannan sai a tafi. Ai kuna gani ana yi ko? Ba daidai ba ne wannan, ya saba sunna annabi. Hadisi na 76, an Abdullahi bin Malik bin Buhaina. Abdullahi dan Malik dan Buhaina ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana iza salla, annabi ya kasance idan yana sallah farraja baina yadayhi, annabi yakan rabe tsakanin yatsunsa ne. Kun ga haka? Farraja. Kuna gari yayi. Hatta ya budu bayadu ibtaihi, har sai hasken hammatansa ya bayyana. Wato haka yake yi, kun ga haka? Ai ka ga haka zaka hango hammata na ai ko? To haka annabi yake sujudarsa. Wato yakan buɗa ne haka, buɗawa yake sosai. To kai kuma annabi liman ne. To kai kuma kana cikin sau gwargwadon yadda space ya baka, to haka za ka yi. Karka ce ga yadda annabi ya faɗa kowa sai ka ture shi. Na taɓa haɗuwa da wani gaya maka. Ai na gaya maka haka in zai yi sujuda haka kawai zai na gaya maka duk sai babban ka nemo. Ya haɗe shi dai kawai dai tashi ta yi daidai ko taku ba ta yi daidai ba ko ba ta yi daidai ba, wani matsalar ku ce. Da wa cewa aka yi kai haka ba shiga ta bala. Za ka yi ne gwargwadon damar da kawa da ka samu. Amma kai malam ka samu dama ga ka gare kana sallan ka kaje ka dunkule kamar magi. Ai kamata ya ka sake jiki kai sallah yadda annabi ya yi. Sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Budawa ake haka, ba a haka kamar yadda kai wasu suke yi. Haka wasu zaka sun yi. An fahimta? Wani ma sai ga ya wani coko coko haka, wai saboda bai samu tabarma ba, yayi a ƙasa kai zai haka. Kai gaye danki ƙasa, ƙasa zaka cikin ƙasa za ka koma. Ko kuwa wai shi kare bata hannun shi idan yayi hakan sai haka. Duk wa ya saka wannan? Wai sai haka kar ya bata jikinsa. Allah ne ya baka kayan da ka sa sabulu, kuma Allah ke ba da kuɗin sabulu. A kai ba kai yanzu ma kana zuwa ma a banza ka bata kayanka? Yanzu ana raban daloli malam. Kana da riga a hannun jikinka, za ka tsaya tunanin cikar riganka ya datti? Za ka tsaya tunanin cikar riganka ya datti? Ba zuwa za ka karɓa ba? Ko da kuwa za a ma fata fata daga baya kawa. A dai kuɗin sun zo hannu, To na wanki. To nan wajen ya fi daloli, magana ce ta shiga aljanna. Kawai zai mutum kaga ya wani coko coko haka da hannu, wai sallah yake yi. Haka annabi ba, haka annabi ba. In kuka tozarta wannan sallah, Allah sai ya tozarta ku. Kai sallah yadda annabi, wani kuma da ya zo zai ga ya haka. Hakan nan da ka gani haka ake sujuda. To jama'a, haka annabi yake sujudarsa. Buɗe hannu yake buɗa gwargwadon.